Shi ogan kati ne, recharge card irin wannan da da ake kankarewa ko a saka a waya, sai ya ba shi kuɗi ya je ya sayo mai katin, ko 1,000 ko 2,000. Sai ya je ya sayo mishi yan 200. Dottijo ne, ya haife shi. Ya dinga zagin tsohon nan a gaban mutane, "You are very stupid, kaza kaza kaza, waye zai saka wannan a cikin wayansa, kaza kaza kaza." Wato bayi da lokacin da zai saka. Na ce ku bar shi, ritaya yana zuwa. Ai duk wanda kaga yana wannan iskancin don yana da wata kujera a ofis, wallahi maganin shi ritaya.
Sosai
Eh, za ka zo ka nemi na kankarewan ma ka saka. Wallahi suka ce a gaban jama'a ya dinga zagin tsohon nan, ya haife shi, wai kawai saboda masinjansa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Zaɓa yayi?
Na.
Inda Allah ya ga dama ya labai da babankan ne masinja, zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi.
Sosai.
Ganan mata da yawa a cikin gidajensu suna aiki, wata shara, wata wanke-wanke, abinda za a bata bai wuce 15,000 ko 20 ko 25 ba. Wata sai a yi wata 3 ba a bata ba, wata 3 ba a bata ba. Mai da za a zuba a kai yaran gidan makaranta ya fi albashinta.
Allahu akbar.
To irin wannan kashin shi Allah so yake idan da dukiya a yi ta fitar da mutane daga cikin wannan halin, ba a samu kuma a sa su a wannan halin ba.
Allahu akbar.
Fakku raqaba. Allah ya ce au it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyarwa a wani yini da ake cikin yunwa. Babu jama'a, ana fafutukan abinci. Lokaci kaɗan nan baya da ya wuce har tafasa ake dafawa ana siyarwa gida-gida. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne sosai.
Shine yawmin dhi masgaba, ana bukatan abinci. To shi mawadaci mai hali mai dukiya, idan aka shiga irin wannan lokacin, to shi kuma kakarsa ta yanke saka, don hanyar shiga aljanna a sauƙi ya zo.
Allahu akbar.
Hanyar shiga aljannansa a sauƙi ya zo. Eto amma a irin wannan lokacin kuma in ka samu miyagun su kuma lokacin cin kasuwansu akan talakawan ya zo. In dama ana sai da abincin, sai a sake rufewa.
Azzalumai ke.
Eh, sai a sake rufewa. Eh, in ka ga mutum na haka ma rayuwa, ya ma duniya shigar ruwan arni kenan. Bai yi lissafi ba, bai yi lissafi ba.
Allahu akbar.
In ka ga mutum na ma duniya wannan kama karyan, yana ma jama'a wannan kama karyan, wallahi bai yi lissafi a rayuwar duniya ba. Ita ba a mata haka, ba a mata haka, ba a mata haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin mutuwa, wadda zai mutu akwai mustari, akwai mustarahun minhu. Akwai wadda in ya mutu ya huta, akwai wadda in ya mutu jama'a sun huta. Duk wannan ɓoye abincin da kake ganin, akwai alhajin da in ya mutu wallahi nan ne da ku samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Eh. Akwai mustarihun, akwai mustarahun minhu. Annabi ya ce mustarahun minhu shine hatta itatuwa da dabbobi za su huta sanadiyar bayi nan, sanadiyar bayi. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Allah ya ce ko ciyarwa a wani lokaci da ake fama da yunwa. Yatiman za maqaraba, ciyar da maraya wadda yake makusanci. Domin shi ma marayan mataki-mataki ne. Wannan maraya ne, mahaifinsa ya mutu, kuka ga dacewa da cancantar a taimake shi, matsayinsa daban. Wannan kuma maraya ne, ɗan wanka ne ko kaninka ko ɗan babbanka ko wani ɗan danginka na kusa da kai, to shi kuma haske akan haske.
Allahu akbar. Allahu akbar. Amin.
Eh. Wani fa ba ya cire kuɗinsa, ba ya cire kuɗinsa Wai ya taimaki 'yan uwansa ba, zakka ma ba zai iya ba su ba.
Gaskiya ne.
Zakka ma wadda in ya riƙe ya ci wuta, zakka ma ba zai iya ba su ba.
Haka sosai.
Ba ya cire nashi ba. Mun fahimta? Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama al'amarinsa a tsakanin waɗanda suka yi imani shine al'amarin taimako da dukiya. Wani sirri ne da duk wanda Allah ya tsinkayar da shi a kai, to ya rabauta duniyarsa da lahirarsa. E ka lura da Alkur'ani, galibi duk inda Allah ya zo wani magana na mutanen kirki ko wani aiki da yake so a yi ya ba da aljanna, sai kaji ya hada da taimakon mutane a ciki. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب